Jami'an yaƙi da cin hanci da rashawa na Najeriya, wato EFCC a taƙaice, sun kama tsohon ministan wutar lantarki na Najeriya, wato Injiniya Sale Mamman, asalin ɗan asalin jihar Taraba da ke arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. Shi dai Sale Mamman ana zarginsa ne da salwantar da kuɗi da kuma wawurewa da karkatar da su ta hanyar da bata dace ba, wanda kuɗin sun kai kimanin naira na duka naira har naira biliyan 33, wanda ake zarginsa ya salwantar da su ne ba bisa ƙa'ida ba, yayin da wannan kuɗi an tanade su ne domin aiwatar da madatsan ruwa na Mambila da ke jihar ta Taraba, wato mahaifarsa, da kuma madatsar wuta ta Zungeru, wanda shugaba Muhammadu Buhari, Allah ji kansa da rahama, ya ware domin inganta wutar lantarki yadda zai wadaci musamman ma arewacin Najeriya da wasu sassa na kudancin Najeriya. Yayin da shi Muhammadu Buhari marigayi ya ware wannan kuɗi kuma ya ba wa shi Injiniya Sale Mamman domin ya aiwatar da shi, shi Injiniya Sale Mamman ya karkatar da wannan kuɗaɗe domin buƙatun kansa da kanshi, wanda hakan ya sa aka ayyana bincike akan wannan kuɗaɗe, kasancewar abin da aka yi da su ba a yi ba. Aiwatar da wannan bincike ne ya kai ga shi tsige shi Injiniya Sale Mamman daga kan muƙaminsa na minista tun zamanin tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari, wanda har zuwa yanzu ana kan bincike a kai. Bayan samun shi da laifi, hukumar ta EFCC ta miƙa shi kotu bayan ta kammala bincikenta a babbar kotun birnin tarayya, wato Federal High Court da ke Abuja, yayin da kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 75 a gidan yari, wato gidan gyaran hali. A wannan lokaci kuma da kotu ta yanke masa wannan hukunci, shi Injiniya Sale Mamman baya Najeriya, wanda ake zargin baya Najeriya, kana baya kuma hukumar EFCC, wanda tuni ya cika rigarsa da iska. Ita dai hukumar EFCC ta gurfanar da shi a kotu duk da cewa baya nan, wato non appearance kenan. Haka aka dinga shari'a tsakanin shi Sale Mamman da hukumar ta EFCC da kuma gwamnatin Najeriya akan badakalar kuɗaɗe da ake zarginsa da su, wanda a ƙarshe dai aka ƙarƙare ga kama shi da laifi, kasancewar abin da ya aikata laifi ne kuma mai girman gaske, wanda ta'annati ne da dukiyar ƙasa, yayin da kotun ta yanke masa wannan hukunci na ɗaurin zunzurutun shekaru, shekara na dukan shekara har shekara 75 a gidan gyaran hali, wanda aka ayyana shi a wanted. Sannan kuma aka ayyana da zarar cewa ya dawo ko kuma an kama shi, to fa lokacin ɗaurin shi zai fara aiki, wanda a halin yanzu kwatsam sai aka ji labarinsa bayan hukumar ta EFCC ta buɗe shafinta na masu bincike da leƙen asiri na waɗanda ake nema, yayin da aka cafke shi a wani otal da ke jihar Kaduna, yayin da yake ƙoƙarin shirin yadda zai ya fice ya kuma tsallake ya bar ƙasa, wanda a halin yanzu dai yana custody na hukumar ta EFCC, tana kuma shirye-shiryen da za ta miƙa shi ga kotu domin kotu ta ɗauke shi ta kai shi gidan yari, wanda idan da inda daga baya yana da dama da zai iya yin appeal, wato zuwa kotu na gaba, kotun ɗaukaka ƙara, wanda idan ƙorafinsa ya karɓu a can ya iya samun sassauci ko kuma a tabbatar da hukuncin kotun baya, wato wannan shekaru da zai yi. Wannan kenan. A wani ɓangare kuma al'umma na ganin cewa wannan hukunci da aka zartar masa ya yi daidai, kasancewar abin da ya aikata babba ne wanda kuma ya shafi laifi da ya kai ga cutar da sauran 'yan ƙasa, kasancewar al'amarin wutar lantarki ya ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa mutane halin ƙaƙa-ni-kayi a cikin Najeriya. Wanda ana kira ga hukumar ta EFCC ta dinga yin adalci, ta dinga kama duk wanda suka aikata laifi, kama daga kudancin Najeriya zuwa arewacin Najeriya, ba kuma wasu daga ciki ba. Wanda wasu kuma ke ganin cewa hakan ya yi daidai, ko da ɗan arewa ne, to hakan ya yi daidai, ba kamar yadda wasu suke tunani ba. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe, sannan ka yi like, kai sharing wannan bidiyo. Muna addu'a Allah Ubangiji taimaki jami'an hukumar EFCC su ci gaba da aikin su yadda ya dace, ya kuma ƙarfafe su wurin kama azzalumai.